Ita rayuwa girma ake yi, ana girma ana kuma daɗa fahimtar rayuwa. Lokacin da na ce marriage is not achievement, ba ni da ko kuɗin lefe, ba ni da ko kuɗin zance da zan kai. To a lokacin za a iya mun uzuri na cewar ban ji daɗin, ban sanya auren yake ba. Amma a yanzu duk lokacin da na tafiya na dawo na tarar da Salamatu ta yi min wani gasasshen nama malam, na ga kaza tana ƙanshi, ga ruwa nan an kunna hita a ban ɗaki, kawai da na zo wanka an gama kwalliya ga ƙunshi duk ya bayyana. To a lokacin nan, daga lokacin zan ƙara tabbatar da cewar na yi hauka lokacin da nake cewa marriage is not achievement. Magana ce ta kawai lefe yana ba mu tsoro. Idan mutum ya zo ya min raddi, misali ya min wani saukala ake faɗa ko raddi ko me, matuƙar da gaskiya, ai ni buri na in karɓi gaskiyar. Amma idan ya zama na cewar babu gaskiya, to ni ma ina da hannu mai zafi wanda zan iya yi masa raddi, wanda watakila takofi na ma ya fi nasa kaifi. To babban darasi shine kar kai soyayya da 'yan sakandare. Babban tashin hankali ka yi soyayya da yarinyar da take ƙasa da 18 ko ƙasa da 20 ma. Ka ga waɗannan yaran in suka dinga wahalar da kai, wallahi sai ka gane shayi ruwa ne. To nasarori suna da yawa, an haɗu da mutanen kirki ƙwarai da gaske. Don haƙiƙa mutanen kirkin da na haɗu da su a shafukan sada zumunta sun fi waɗanda na haɗu da su na banza. 'Yan banzan na banzan 'yan kaɗan ne, kuma na banzan ma na yafe musu.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Sunana Aliyu Ɗahiru Aliyu kamar yadda aka sani. A mafi yawanci dai mutane sun fi sani na da Sufi a shafukan sada zumunta. Kuma ni an haife ni a tsakiyar birnin Kano, wata unguwa da ake kira Aikawa wacce tana kusa da Jakara. A nan aka haife ni, a nan tsallaken mu kuma na yi firamare. Akwai wata makaranta a gidan Sarkin Bai, Dr. Muktar Adnan, Allah ya ji ƙansa da rahama. A nan na fara firamare. Daga nan kuma na shiga sakandare. Kafin nan na yi wata makarantar, amma daga nan na shiga wani sakandare, na yi GAC Gwale a Government Arabic College, ɓangaren Arabiya kenan, wanda daga baya daga wannan ɓangare na yi jarrabawar Science and Technical, na shiga Technical College a nan Kano. Daga nan ne kuma na tafi Jami'ar Bayero, na fara karatun injiniya, inda daga nan kuma sai Allah ya sa na samu scholarship na tafi wata jami'a ta East Africa a Uganda, nan na yi karatu. Sannan kuma na fara aiki a nan jihar Kano na NGO a CITAD, Center for Information Technology and Development. Sai kuma na tafi CDD West Africa, daga nan na tafi Human Angle inda nake a yanzu. Kuma wasu ayyukan dai sukan ɗan zo a yi a tafi, ma'ana consultancy work.
Eh, an san ka a fagen rubuce-rubuce musamman a kafafen sada zumunta. Wai ya ka samo wannan?
To ni rubuce-rubuce abubuwa ne wanda na yi su a rayuwata tun ina sakandare ko kuma in ce ma firamare. Yadda na fara rubuce-rubuce daga karance-karance ne. A firamare mafi yawanci abokaina in suna son a ɗan rubuta musu wani abu, ni nake rubuta. Har ya zamana abokai ma na lokacin da aka girma rubuta wa budurwa wasiƙa. To ni na daɗe ina freelancing, a rubuta wata wasiƙa ni kuma a ɗan bani abin sadaka. To ana nan ana nan dai har na shiga sakandare a ɓangaren lokacin da na bar Arabiya na koma technical. A lokacin sai Allah ya sa aka bani shugaban press club na makarantar. To a nan ma zan ce na fara ɗosanar aikin jarida. Na fara rubuce-rubuce na, to da yake amma na ɗauka cewar a engineering zan yi a rayuwata, shi yasa sai na dakatar da abin har sai da kuma na gama jami'a. To ɗan zaman da na yi sai na fara rubuce-rubucen opinion ko kuma ra'ayyuka a shafukan sada zumunta, inda daga nan kuma har na fara rubuce-rubuce a columns. Na riƙe column a Leadership, sannan kuma na riƙe a Daily Nigerian. Daga nan har Allah ya sa na fara rubuce-rubuce a gidajen jarida, kamar na yi su har a su BBC, a irin su a CNN ma na yi musu rubutu, da kuma Human Angle inda nake a yanzu, da sauran dai gurare da yawa waɗanda na yi musu freelancing, na yi musu ayyuka makamancin haka. To kun ji yadda na fara.
Wasu na cewa wai kakan yawan tada zaune tsaye a rubutukanka.
To ai kamar yadda wani masanin falsafa yake faɗa cewar Daga ranar da marubuci ya daina tada zaune tsaye, to ya tashi daga asalin marubuci. Shi rubutu ana yin sa ne dama domin ya tashi matacce, domin mai bacci ma ya farka. To daga ranar da kana yin rubutu ba wani matacce da zaka tayar, ba wani mai bacci da zai farka, to ai ka daina yin rubutun ka bai da ma'ana, ka koma ba da nishaɗi. Wanda kuma wani abu ne na daban wanda a matsayina na marubuci, musamman ɓangaren rubutun da na ɗauka na waɗanda ake cewa kamar intellectual ko kuma musaƙifun da Larabci. A ɓangare na ina ganin wani abu ne da zan faɗi wani abu da yake wa al'umma ciwo ko ke wa ƙasa ciwo da za a yi maganinsa. So don haka ni a gurina dole idan na yi rubutu wani ciwo ne da za ka fama. Kamar yanzu tocilan ne, mutum yana cikin duhu. Idan ka haska masa tocilan yana duhu, ka haska masa a ido, dole zai ji idonsa ya yi ƙaiƙayi, wataƙila ma ya zazzage ka. Amma daga baya duk lokacin da ka zo ya ga hasken nan kuma a lokacin zai yaba maka, ya san cewar lallai taimakarsa kai ka haska masa. To ɗan wannan tada ƙurar da mutane suke zaton ana yi, mafi yawanci haske ne a cikin duhu yake dallare musu ido, sai su ringa ganin kamar an tayar musu da ƙura su kuma, amma daga baya za su gane cewar ƙurar nan da aka tayar shara ake yi, za su ji daɗin gurin zaman da suka samu.
Amma ya kake ji idan ka ga wasu na yi maka martani ko kuma saukala mai zafi a Facebook?
To martani dama a shirye ake. Na sha faɗar mutane cewar shi martani kala biyu ne, akwai wanda zage-zagensa zai yi. Zage-zage ni bai fiye bani haushi ba gaskiya. Idan na zo mutum, mafi yawancin abin da yake ban haushi na fi yin shine za ka ga ƴan ƙalilan na mutane da taɓa blocking, shine zamana kullum zagi kake yi, kullum yaumin baka da abin yi a shafi na sai zagi. To wannan ne zan san cewar da akwai matsala, ni kake da matsala ba wai da rubuce-rubuce na ba. Amma idan mutum ya zo ya min raddi, misali ya min wani saukala ake faɗa ko raddi ko me, matuƙar da gaskiya, ai ni burina in karɓi gaskiyar. Amma idan ya zamana cewar babu gaskiya, to ni ma ina da hannu mai zafi wanda zan iya yi masa raddi, wanda wataƙila takobi na ma ya fi nasa kaifi.
An ce a baya kana cikin masu ra'ayin cewa shi fa auren nan is not an achievement. Amma daga baya ka sauka daga kan wannan ra'ayi, menene ya faru?
To shi ita rayuwa girma ake yi, ana girma ana kuma daɗa fahimtar rayuwa. Lokacin da na ce marriage is not an achievement, ba ni da ko kuɗin lefe, ba ni da ko kuɗin zance da zan kai. To a lokacin za a iya min uzuri na cewar ban ji daɗin, ban san ya auren yake ba. Amma a yanzu duk lokacin da na yi tafiya na dawo na tarar da Salamatu ta yi min wani gasasshen nama malam, na ga kaza tana ƙanshi, ga ruwa nan an kunna hita a banɗaki, kawai da na zo wanka an gama kwalliya ga ƙunshi duk ya bayyana. To a lokacin nan, daga lokacin zan ƙara tabbatar da cewar na yi hauka lokacin da nake cewa marriage is not an achievement. Saboda a da lokacin da na cewa marriage is not an achievement, a lokacin da nake faɗar wannan magana kullum na yi tafiya na dawo, mafi yawanci tafiye-tafiye na da ke ayyukan da nake sukan ce a tafi a jirgi. To idan fa na dawo ɗin nan kana son ka yi wanka, kana zuwa gida za a ce to ba gawayi, sai ka je ka siyo. In ka je ka siyo ba gawayin nan, ka zo kai ta hurawa ya ta kafin ma sannan kana zuwa kwano za ka nemi abinci, ka zo ka tarar wata ran ka zo ka tarar da tuwo ne. To tuwo kuma ba abinci ba ne, kowa ya sani. To duk irin waɗannan abubuwan lokacin ne irin.
Wasu na ganin kamar kun yi wasu angizo mai kan turuwa, har yanzu akwai waɗanda ba su sauka daga kan wancan ra'ayin ba. Me za ka haska musu domin su gane cewa annabi ya faku?
To wanda yake ganin cewar har yanzu yana ganin wannan ra'ayi da muka ɗauka daidai ne shi a gurinsa wanda muka ɗauka a baya, kuma ni ma a buɗe nake a gaba idan na fahimci is not achievement ne zan ƙara dawowa in ce is not achievement. Ni mutum ne mai canja ra'ayi, mai fahimta, mai ganewa. To wataƙila akwai abubuwan da ba su gano wanda mu mun riga mun gano a yanzu, za su ƙara dawowa su gano. Amma dai mu a yanzu mun gane, idan daga baya mun ƙara gano cewar a kuskure muke, za mu ƙara dawowa mu ce marriage is not achievement. Amma dai magana ta gaskiya, a wancan lokaci da muka dinga cewa marriage is not achievement, magana ce ta kawai lefe yana ba mu tsoro.
A baya dai an san ka kuma a yawace-yawace na muƙabala da gaba da gaba, wanda wasu na cewa yanzu an maka ritaya ne ta dole, ko kuma shi ma sauya ra'ayin ka samu.
To ai ba magana ce ta ritaya ba, magana ce na gaji da maimaita abu ɗaya. Shi sha'ani na muƙabala Ta addini a yanzu ta koma kamar yadda ake supportar club ɗin Real Madrid da Barcelona. Idan ɗan Barcelona zai zo ya dage Messi is better than Ronaldo, ɗan Real Madrid ya dage Ronaldo is better than Messi. Ba a tsayawa a lura da cewar a gane cewar harka ta addini abu ne na Allah. Ba magana ba ne ba na musu da za a ce lalle ba gaskiya kawai ga inda gaskiya ta yi a ce wai lalle saboda ba club ɗina ba ne ba zan bi ba. Shi addini don Allah ake yi. Ni kuma yawace yawacen da na yi na muƙabala na fahimci cewar mafi yawancin masu rigimar addini, mafi yawancin waɗanda na yi muƙabala da su, idan ka ƙure su, waɗansu akwai inda na yi tafiya na yi tattakiya na tafi har jihar Kaduna na je na yi muƙabala amma suka ɓoye kaset ɗin. Akwai wanda na zo na je muƙabala wani mai tada aljanu idan ana muƙabala ɗin nan wanda kun gan shi a kwanakin baya ya tada aljanu zai mun duka. To duk irin waɗannan abubuwan na sha su, na yi su nan, na yi san, kuma babu natija. Mafi yawancin an ƙare dama za a gani wani mai fahimtarsa zai tafi da fahimtarsa, wanda bai da fahimtar ka shi ma ba zai da. To haka ake, kowa sai ya dinga neman ba da uzuri. To daga lokacin na ce ɓata lokaci na nake yi, don haka na daina yin muƙabala addini. Mafi yawanci ɗan maganar ma da nake na addini a yanzu a Facebook, kamar yadda a da an san na fi, amma a yanzu da na rage yi, mafi yawanci ina yi ne a lokacin da wani ya ce abin da nake bashi da hujja addini, to sai na bashi hujja kawai sai in wuce.
A kasancewa ka yi maganar Salamatu ɗazu, kuma an san cewa a baya ka biyo lungu da saƙo wani abin da ya shafi soyayya irin ta tamu ta cikin gari, soyayya ta gargajiya. Wai wane darasi za ka faɗa wa 'yan baya?
To babban darasi shine kar ka yi soyayya da 'yan sakandare. Babban tashin hankali ka yi soyayya da yarinyar da take ƙasa da 18 ko ƙasa da 20 ma. Ka ga waɗannan yaran in suka dinga wahalar da kai, wallahi sai ka gane shayi ruwa ne. Haka kawai yarinya lokaci guda, saboda tana ganin tana da lokaci, ita yanzu ba aure, wani abun ma tana so, tana me gaba ɗaya ma ba ma su san me suke so ba yaran nan, 'yan ƙananun yara. Saboda haka ka yi haƙuri kada kai soyayya da yarinya 'yar sakandare, that is number one. Na biyu, duk ƙoƙarin ka kada kai soyayya da 'yar kusa da gidanku. Soyayya da 'yar kusa da gida akwai raini a ciki, saboda kullum tana ganin ka. Yau ta ganka da gajeren wando, gobe ta ganka zaka ɗebo ruwan wanka, jibi ta ganka ka tare ka siyo gawayi zaka ɗumama ruwa, gata ta ganka an da sassafe ka fito idan ka baka duk da bacci. To sai ta ɗauka gaba ɗaya shi saurayinta mai towa daga nesa kamar ba shi da wani kamar shi baya wannan mu'amalan da kake yi. Saboda haka idan ka sake kana kasayya da wani wanda ka ma ninka shi watakila biyu ko uku, ƙarshe wannan ta kusa da gidan naku haka za ta rarraina ka, ranka ya dinga ɓaci, zuciyarka ta dinga karyewa, ƙarshe kuma ka zo kai asara, ka asara biyu, baka same ta baka same su ba.
An ce wata bazazzagiya ta amshi 'yan kuɗaɗenka kuma daga baya ta tafi ta yi da wani. Me gaskiyar wannan?
Ba gaskiya ba ne.
To me alaƙarka da wata Fatima Isan? An ce kuna soyayya.
Wannan ai kuɗi na kawai take ci. Ita wannan na so ne auren jari da ita ne, amma Allah bai yi ba. Ina ta ƙoƙari na ɗan samu wani abu da ita, na ɗauka tana da kuɗi, amma daga baya da na gane ba ta da ko sisi, shi ne na tattara ina wa ina na bar gurin. Ba ta da ko sisi, da bari ma da zuwa ganin ta suna ganin ta kamar wata tana da mota, tana da wani, tana kwalliya, tana waye, duk bula ce. Ni na kwankwasa ban gani ba, na bawa Abba Gwale ita.
Yanzu ina makomar ɗan Mudi?
Yayi ba yayi sauri ya gane marriage is an achievement. Yayi sauri ya gane marriage is achievement. Kai aure, kai aure ko kuma ya maka auren dole.
Waɗanda suke shigowa kafafen sada zumunta watakila su zo su ji wai a waɗannan sabgar wane ƙalubale ka fuskanta?
To gaskiya wannan babban lamari ne, ƙalubale ne babba da na fuskance shi a social media. Ni a zato na social media wani guri ne da za ka yi maganganunka ka yi ka tashi ka tafi. Ban ɗauke shi wani guri ne da zan zo ina bibiyar rayuwanka bayan fage ba. Amma haƙiƙa na haɗu da betrayal. In aka ce betrayal shine ka samu wani wanda kake ganin girma, aboki na kusa, ya dinga zuwa yana yaɗa abin da baka yi ba ya ce kana yi. Wannan na haɗu da shi dalilin shafin social media. Sannan kuma na haɗu da waɗanda suke so su ga su kawai ba sa son su ga walwalata. Su duk inda suka ga ina ɗan samu ina farin ciki ina walwala, to za su je su yi ƙoƙarin su ga sun rusa. Har gurin aiki an bi ni ana ƙoƙarin a raba ni da aiki, an yi abubuwa dai makamantan haka.
In banda Allah ya haɗa da mutanen kirki masu yin aiki, da tuni yau ba magana ake yi ba. Sannan kuma abu na uku babba da na sani shine mutane suna zagi na a social media, wani su ce maka kafiri, zindiki, mulhidi, wacece da me, saboda bambancin fahimta. Amma duk abin baya damuna. Sai ranar da aka je aka sami yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, aka ce masa ai na fita daga musulunci, daga ranar abin ya ɗan dame. To amma Allah ya taimake ni cewar duka 'yan gidanmu fahimta suke a buɗe gaba ɗayan mu, haka aka yi training ɗinmu muka tashi tun muna yara, mutane masu buɗaɗɗiyar fahimta, mutane ne waɗanda sun fahimci addini a matsayin neman gaskiya ba a matsayin ƙungiyanci ba. To don haka wannan abubuwan su ne manyan ƙalubale da na fuskanta.
To amma waɗanne nasarori ka cimma?
To nasarori suna da yawa. An haɗu da mutanen kirki ƙwarai da gaske. Don haƙiƙa mutanen kirkin da na haɗu da su a shafukan sada zumunta sun fi waɗanda na haɗu da su na banza. 'Yan banzan na banzan 'yan kaɗan ne, kuma na banzan ma na yafe musu. Amma dai na kirkin da aka haɗu da su, Allah ya saka musu da alkhairi, muna nan da su barkatai. Idan na ce zan dinga lissafo su, wallahi ba zan iya gama wannan shirin, sai a tafi awa 2 ana yin sa. Amma lokacin da na samu rashin lafiya na ƙone asibitin nan, sai da duka asibitin na aka san da ni a asibitin nan, saboda kullum sai an zo duba ni, amma masu gadi sun san da ni. In an ga mutane ma sun taho gungu sai su ce ai gurin wani aka zo, saboda tsabagen masoya da na ringa gani suna tuttuɗowa suna zuwa ana duba ka, da masu addu'o'i da waɗanda suka dinga abin. Haka lokacin da na yi aure mutane suka zo, waɗansu suka zo da ƙafarsu, waɗansu suka zo da suka turo abin albarka, abin sadaka, waɗansu kuma suka haɗa biyun. Kaga falala kan falala kenan.
Amma an ce ai wai ka sallami ita Salamatu daga cikin abokanka na Facebook.
Blocking ɗinta na yi.
Me ya zafi?
Kawai. Blocking ɗinta ne lokacin ina neman auren jari, amma daga baya ban samu ba.
Cewa aka yi duk a maganganunka, a rubuce-rubucenka kana da alfahari.
To shi alfahari ya danganta da ya mutum yake ganin ka, wani ta ya wace ma fuska. Misali, menene alfahari a fuskar da aka gani? Lokacin da wani ya so ya wulaƙanta ka, sai ka ce masa a'a ba fa haka ba ne ba, ga yadda nake, sai kuma zai ce maƙiyinka ne kawai, duk yadda ya ga dama ko ruwa ka faɗa sai ya ce ka tada ƙura. Amma ni alfahari ta wace fuska? Muna wa'azi, ni da nake wa'azi, ni fa malami ne, ni nake wa'azi a social media, ni ga muridai nan yana da su barkatai, sun riga sun sani. Amma duk wanda ya yi mana jahilci, kamar yadda wani balarabe yake faɗa cewar ala la ya jahala ahadin alaina fa na jahala fauqa jahalil jahilina, duk wanda ya mana jahilci to za mu ninka mai jahilci sama da jahilcin da ya mana. To mu a haka muke.
An ganka a wajen muhawara da aka yi da dama, amma sai aka kamar ka fiye mai da hankali wajen kai tambayoyi masu tsauri ga manyan mutane. Me ya damuwarka da su?
To ita dimokuraɗiyya akwai abin da ake cewa accountability, bibiya. A harka ta dimokuraɗiyya abin da ake so shine shugaba bawan jiha ne, aiki yake wa jiha. To duk wanda kuka ba shi aiki kana buƙatar ka yi masa tambayoyi akan ayyukan da yake yi. Ni ban ga dalilin da zai sa in dinga bin shugabanni ne musu bambaɗanci ba, alhalin da kuɗi na ina fa biyan haraji, ina biyan haraji, da kuɗi na ake biyan su salary, da kuɗi na suke samun allowances, da albarkatun ƙasa da ake ɗiba wanda da taxpayers money ake ɗebo su, da fasu suke yin komai da komai. To don me ba zan tambaye su akan abubuwan da suke yi ba? Wannan shine dimokuraɗiyya, wannan shine ƴancin albarkacin baki. Ba wai kai ta bin shugabanni kana musu bambaɗanci domin su baka wani abu, wani ɗan token change 2K a baka su ba, ba haka ba ne ba. Harka ta dimokuraɗiyya ita ce ta bibiya. Duk wanda ka ba wa aiki wajibi ne ka bibiya. Yanzu ba da za ka ba da wanki, kaga wankin nan da dabbara dabbara ciki, baka ce da mai wankin nan ya aka yi haka ba. To haka shugaba yake. Duk lokacin da ya ba daidai ba to ka ce masa ya aka yi haka domin ka ji bayani. Zai iya ce maka a ruwan ne mara kyau idan an tashi wanki, shi yasa ruwan ka ya dabbara. To me yasa ruwa ya dabbara dabbara? Wannan shine aikin jarida, wannan shine abin da ya kamata duk wani ɗan jarida ya yi, saboda shine wakilin al'umma.
Waɗanne tambayoyi za ka iya tunawa cikin waɗanda kai?
To gaskiya ni ba zan iya tunawa duka ba, amma daga cikin manyan tambayoyin da nan san na taɓa yi, akwai maganar da muka yi lokacin da BBC suka gayyaci a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, akan titin Gama da kuma titin Jakara, da su Rimin Auzunawa da su ya sunan shi Na nan titin wajen Gadon Ƙaya ɗin nan da ya tsallaka Yahaya Gusau. A duk waɗannan kuma alhamdulillah duka wannan bayani da na yi ya ba da natija, domin duka titunan nan an yi su, dukansu an yi su. To alhamdulillah, kaga abin da ake faɗa cewar maimakon ku dinga bambaɗanci, ai gwara ku dinga tuna shugabanni sun bai wasu shugabannin ma ba wai ƙin yi ne ba sai ba, wataƙila na kusa da su ne ba su gaya musu ba. Lokacin da aka gaya musu kuma gashi sun yi. To ka gani ai alhamdulillah, masha Allah, wannan yana da cikin abubuwan da nake alfahari da shi. Kullum na hau titunan nan ina tafiya ina jin daɗin cewar dalilin maganar da na yi gashi yau an yi titunan nan.